Assalamu alaikum, malam. Lura da yadda addu'o'in annabawan nan suke, sai na ga kamar cewa, malam, idan mutum zai addu'a dole ya zaɓi kalmomi saboda kar ya je ya roƙon wani abu wanda yake ya saba ma Allah Maɗaukakin Sarki. To ko akwai wata addu'a da zan rinƙa amfani da ita ita ma wadda ta zo daga Alƙur'anin domin amfani da kalmomi waɗanda suka dace wajen yin addu'an?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lalle akwai addu'a, akwai addu'ar annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, a lokacin da Annabi Nuhu yake tambayar Allah bayan Allah ya halaka a mutanen shi a ruwan tufan. Shi kuma ya san cewa Allah ya yi mashi alkawari na cewa zai tsirar da iyalin shi, to amma kuma ga ɗan shi ya halaka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaqq." Ya Ubangiji, ɗana gashi ya halaka kuma alƙawalinka gaskiya ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake ce ma Nuhu, "Innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayru salih." Ga wata ruwaya, "Innahu amila ghayru salih." Ai ba ɗanka bane, ɗanka ne na jini, amma ba ɗanka bane na addini, na aƙida. Haƙiƙa sai Allah Maɗaukakin Sarki, sai shi Annabi Nuhu, saboda ganin wani ya roƙi Allah abinda bai sani ba, sai ya roƙi Allah gafara. Dama mun san managartan bayi, musamman annabawa, suna roƙon Allah gafara idan suka ɗan samu ɗan kuskure kaɗan. Sai ya ce, "Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin." Wannan aya ta 47, idan muka duba a cikin Suratu Hud, za mu ga wannan addu'ar. Don haka duk wanda ya kuskure wajen addu'a sai ya roƙi Allah da wannan addu'ar. Kuma wannan tana karantar da mu cewa duk mutum ya tashi addu'a, shi roƙi abinda ya zama bai yi shishigi ba ga addu'a, wanda ake cewa iddi'a'i ga abin nan shishigi, mutum ya zo ya roƙi abin da baya yiwuwa, ko kuma mutum bai bi hanyar shi ba, ko kuma abin da Allah ya riga ya yanke ga yadda al'amari shike. To don haka sai ya roƙi Allah gafara. "Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin." Wannan ita ce addu'ar da ya kamata mu yi. Masha Allah. Jazakumullahu khair.